Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Mutum duk ya wani ya biya takura mana, wai mu dawo mu dawo. Idan mun dawo wani abun zan yi mai a gidan hala. Ni gaskiya sai na shirya tsaf zan koma, ba zan faɗa wa kowa wannan zancen ba ma. Balle a takura min sai na koma. Sai harkokin gabana nake yi irin shirin zuwa Sokoto gurin zancen auren uncle ɗina don na ƙara bawa Anty Amarya haƙuri. Tsaf na shirya na kitso na da ƙunshi da sauran 'yan shirye-shiryen zuwa biki. Muna zaune ina jiran dawowar Asma'u wacce ta tafi gidan wata maƙwabciyar mu amso min saƙon da zan kai wa Anty Amarya na kilishi wanda wata mace ke yi a cikin shiyar mu mai daɗi. Shigowar Asma'u da leda baƙaƙe manya-manya a hannuwanta. Ina kallo a cikin mamaki don na ga abin yayi yawa sosai, very cheap. Take ce min in bari ta zo za ta ɗauko abu a wajena yanzun ta dawo. Na ce wa Ramatu wannan abun da arha yake. Baba Ramatu, duk wannan abun akan 5,000 kawai. Ban idar da zancen da nake yi ba na ga Asma'u ta jiyo da sauri da alama a ɗan tsorace take. A lokacin, a tsorace nake kallon ta ina son sanin ko me yake faruwa ta shigo haka a gigice. Ai kuwa kafin ta yi magana sai ganin Baba na yi tare da jin sallamar shi. Da sauri na miƙe tare da ɗan gyarawa ina cewa sannu da shigowa Baba. Muke cewa a tare. Ya amsa kamar mai raɗa yana cewa kuna dai lafiya ko mamana? Na amsa da cewa a cikin ɗan girmamawa lafiya ƙalau muke Baba. Ya amsa da cewa yauwa dama na zo in shaida muku cewa gobe za ku koma ko? Cikin mamaki na ɗan ɗago kaina ina ɗan girgizawa na ce Baba ba gobe ba ne sai zuwa jibi. Gobe Sokoto zan ke rufe. Gobe Sokoto, rufe min baki mara kunya. Babana ya ce a cikin ɗan sakar min hararar ran shi a ɓace yake cewa sam ban taɓa zaton haka ba daga gare ki. Mijinki duk ya damu da ya ga kun dawo amma ke dai rashin sanin ciwon kai har ki tsaya jiran me? Gobe ki shirya ki koma ɗakin ki don ba na son in ƙara jin kin ce wai malam ya ce sai kin kwana biyu. Ina daga gefe na rakuɓe a cikin tsoro don ganin irin yadda hankalin shi ya ɗaga a kan zancen tafiyar. Dan da alama yaya Abubakar ya faɗa mai maganganu a kan zancen tafiyar irin yadda na ga hankalin shi ya ɗaga. Ya juyo yana cewa inda Baba Ramatu take zaune yana cewa gobe ku kama hanya ku koma kin ji baiwar Allah. Kanta ta gyaɗa a cikin ɗan nuna tsoracewa take cewa insha Allahu za mu kama hanya goben. Muna haɗa ido da Baba na ga ya sakar min harara yana cewa rashin sanin ciwon kai. Za ki tsaya kina gaddamar komawa da mijinki? Kaina na kawar gefe cike da jin haushin yaya Abubakar wanda ya kawo min cikas ga al'amurana da dama. Ranar har da kuka ne saboda ɓacin rai da baƙin ciki. Ga zancen zuwa gurin uwar ɗaki na Anty Amarya babu shi. Washe gari shiri sosai nake yi don ko zuwa gurin Malam Tsoho ban yi ba saboda ɓacin rai. Gashi na san cewa tafiyar dare kenan za mu yi. Yau dan rana ya yi mana. Ban san ya aka yi Malam Tsoho ya samu labarin tafiyar ba sai gashi a fusace yana cewa Aminatu, dama tafiya za ku yi ban da labari ashe? To na ce ba za ku tafi ɗin ba sai kwanakin ku ya cika za ku koma. Kuka na kawai na saka mishi a hankali a tashe ina cewa Malam ya haɗa ni da su Baba ne sun ce sai na koma yau ɗin nan. Ba za ki koma ba na ce. Na ce babu inda za ki tafi sai kun cika sati 3. Baba Sha'ibu da Baba Musa suka biyo Malam suna cewa haba Malam ka bari su tafi tunda shi ya ce su dawo. Hakan ai sai su shirya su koma. Da ƙyar aka samu Malam ya yarda gobe da safe za mu kama hanya mu koma Abuja. Sai da dare muka sami keɓewa da Malam a fat ɗin shi inda ya aiko a kira ni. Sai da na zauna na natsu sosai sannan yake cewa Aminatu ai ɗazun ko da kika ga ina faɗan ba za ku koma gobe ba. Da biyu nake yin hakan saboda ina son na samu gudanar da sauran shirin da nake yi a kan shi ɗin. Kin ga kuwa ai ba damar na faɗa musu a fili don haka na jajirce musu kawai. Sai a lokacin na ‘yar murmushi don na fahimci plan ɗin tsohon. A nan ya bani duk abin da zai bani tare da bayanin duk yadda zan yi. A nan yake ƙara ja min kunne da nasiha a cikin taushin murya. Dan nake godiya tare da ƙara mai bayanin abin da ke wakana a gidan yanzu. Cikin ɗan yin murmushi tare da gyara zaman shi yana cewa in har kin yi duk yadda na ce to insha Allahu za ki ceto ɗan uwanki daga halakar shu'umar mace. Na ce insha Allahu malam zan yi kamar yadda ka ce a yi komai dai da mun koma.
Mun yi sallama da shi yana ta sa min albarka tare da fatan gamawa da duniya lafiya. Inda yake ta jaddada min cewa in yi ta haƙuri da jama'a. Na yi godiya tare da fatan Allah ya ƙara haɗa mu lafiya, na miƙe zuwa gurin mamana wacce take shirin tafiya ita ma gobe don zuwa halartar bikin ɗan uwanta a Sokoto. Kusan sau uku Fatima na kiran wayar shi amma sai Salawatu ta kashe wayar. A take Fatima ta fahimci cewa sharrin Salawatu ne hakan, don ba ta son su yi magana da shi, don haka sai ta ari wayar mijin Fattu ta kira shi. A cikin kukan kisa take magana da shi tana cewa na bugo ma waya sau uku kana rejected ɗin wayar nan nawa. Cikin kuka take cewa dama zan faɗa maka cewa yau kwana kusan 2 kenan. Amma jikin baby ya ƙi lafiya, mun je asibiti har an ce wai gado za a ba mu. Subhanallahi ya ce tare da faɗin yaushe ne kika kira layina na ƙi ɗaukar kiranki? Sai ta faɗa mishi, nan dai ya faɗa mata cewa ta je ta ga likita zai yi magana da su. Tsaki tsaye yake yana shirin fita inda yake mamakin wannan irin makircin na Salawatu. Tun shigowar ta ɗakin yake sauraron zuwanta don ya ji daga bakinta. Tambaya ya jefo mata da cewa wa ya bugo min waya ne da ina waje? Ta girgiza kai ta ce ba wanda ya kira layinka ai, kuma ina a ɗakin ban ji ba. Ya ce har da Fatima yau bata bugo min ba, kika ce sai tambayar ya zo ma. Kika ce? Sai tambayar ya zo mata a bazata, ta ce a dabuce Fatima, wace Fatiman wai? Ya ce tambayar ki ne a cikin daka mata tsawa har sai da ta ɗan razana don tsoro. Amma sai ta daure tana cewa eh ta kira amma baka kusa shine kawai, wai ita 'yar duniya, sai take ƙoƙarin shige mai a jiki. Ture ta yi, ta yi tangal-tangal kamar za ta faɗi ƙasa. Ta juyo a cikin mamaki tana kallon shi, suna cikin haka wani abokin shi mutumin Arewa ya yi sallama suka fita, tare ya bar ta nan da mamakin shi. Ita ce bata ƙara ganin shi ba sai washe gari ta shigo mai, wai ta zo gaishe shi, ya ce ki je zan fito, yanzu in same ki. Sai ta yi wani irin taɓe baki tare da mai wani irin kallon wulaƙanci da ta saba mai lokacin da take murɗa kambunta. Sai ta juya zuwa falo zuciyarta tamkar zai buga. Take jin sa ga wani irin kishin Fatima yana ci mata rai. Ta kai wani lokaci zaune a falon tana zaman jiran shi ya fito daga ɗakin. Takun ƙafar shi ta ji yana isowa daga ɗakin yana sanye a cikin ƙananun kaya. Ido ta ƙura mishi kamar a ranar ta fara ganin shi. Har ya ƙaraso zuwa inda take zaune yana cewa ina breakfast ɗin shi. Ta dube shi a cikin mamaki a cikin Hausarta na yare take cewa ni ban yi komai ba. Jira nake idan ka fita ka turo min da take away ɗina please. Ya yi saurin dakatar da ita yana cewa ke me kike da ba za ki haɗa mana ba sai an sayo a waje. A can saye muke yi ko ko ke kike yi? Me ye amfanin zuwa da ke nan da ni? Don ki taimaka min da wasu abubuwan amfani na da buƙatocina amma sai ki zo ki zame min wata liability a rayuwa. Idan za ki canza ki canza. Ta zuba mai ido yayin da zuciyarta ke harbawa tana girgiza. Don ganin alamun duk kwanakin nan Abubakar ya canza mata sosai. A cikin dakewa take cewa yanzu ni kake cewa na zame maka liability a rayuwa oga? Ya ce ƙarya na faɗi to? Ta miƙe tsaye a kufula tana cewa a kan Fatima kake ƙoƙarin yi min rashin mutunci irin haka? Ta ce na faɗa maka ka aiko min da breakfast ɗina don yunwa nake ji. Ya ce ba za a aiko ba. Ya faɗa ran shi a ɓace. Sai ta shiga faɗa mai baƙaƙen maganganu a cikin ɓacin rai. A take ranshi ya ɓaci ya nufe ta gadan-gadan inda ita kuma ta dake ta ƙi kaucewa. Ya ce idan ta isa ta ƙara tankawa ta ga me zai mata. Shiru ta yi don ganin irin yadda a lokaci guda ya juye mata ya koma wani mahaukacin zaki. Shirin da ya ga ta yi ya sa shi wurga mata harara tare da jan tsaki bai ƙara tanka mata ba. Ya juya ya ɗauke ‘yar kes ɗin shi zuwa waje. Ranshi duk a ɓace. Yana mai tir da hali irin na Salawatu wacce ba ta da tausayi. A ce yarinya ba ta da lafiya amma don baƙin kishi ta ƙi bari a bugo mai waya a faɗa masa. Yana fita ne daga gidan ya kira wayar Fatima yana tambayar da zancen yarinyar idan sun ga likita. Take ce mai, ai sun tafi ya ba su magani. Ya ce bayan kwana 2 su koma. Yana kashe wayar mamaki sosai yadda yau shi da kanshi ya kira layinta. Har yake tambayar ta lafiyar ‘yarta. Can ya tuna zancen dawowar su Minatu da yake ji a ran cewa idan ba su dawo ba kamar kanshi zai tsage a gidan. Yana ɗaukar waya ya kira Baba Wade yana tambayar shi ko mun dawo. Sai yake shafa mai cewa ba mu dawo ba malam ya hana sai gobe ƙila. Nan ya buga wa malam ɗin waya yana cewa malam me hujjarka na riƙe min matata ne wai? Cikin dariya malam ɗin ya ce don in nuna maka cewa na isa.
Abubakar ya ce, ka bar min matata su dawo gida haka, ka ji min tsoho da rigima? Malam ya murmushi yana cewa yanzu ka san cewa tana da amfani a gidan ashe. Ya ce haba malam, mutum da abin shi, har za a faɗa mai haka nan? Kawai dai dama ɗan wani matsala ce kuma yanzu duk babu shi. Murmushi malam ya ƙara yana cewa mai suna ka daina sakaci da ibada. Domin sakaci da ibada ya sa shaiɗan da shaiɗanu suka samu ƙafar yi wa mutum sharri. Don haka ka kula da ibadarka koyaushe, ka daina wasa da harka. Ka daina wasa da harka mata da mai iyali baki ɗaya. Yaya Abubakar ya ce insha Allahu malam na gode na yake tambayar labarin jikin malam ɗin. Da haka suka yi sallama a tsakaninsu suna gode wa junansu. Ya kashe wayar yana murmushi yana cewa Allah ya bar min malam. Matsalar shi guda yanzu shine irin yadda yake jin saurin zafi a kan iyalin shi. Ya rasa me ke sa baya son kasancewa da su ne yanzu duk zafinsu yake yawan ji. Duk abin da yake yi kawai a cikin daurewa yake yin shi. Tun dawowar mu sai yau muka fita, dan na je gaida mutane, wanda fitar nawa yanzu ba ko da yaushe nake yin sa ba kamar farko. Sai idan lalura mai ƙarfi ce nake fita yanzu ma an kawo mahaifiyar Anty Barista ne Abuja ba ta da lafiya. Shi ne nake son zuwa na gaida tsohuwar. Mun je wa tsohuwar da abin duba inda take ta murna da zuwanmu tana ta cewa sannunku sannunku fa na gode na gode ƙwarai. Da sauri na ce mama ki bar mana godiya Allah dai ya baki lafiya. Kin san Hausawa sun ce idan ka je gaida mara lafiya yana cewa ya gode to da wuya ya tashi wannan jinyar da yake yi. Abin da ya sa ni saurin cewa tsohuwar ta daina gode mana haka nan. Anti tana tambaya ta cewa mutanen ƙasar Ibo suna can lafiya dai ko? Kafin na magana Fatu ta farat tana cewa ai ke dai anti mutuniyar tana nan ta dawo yau kwana 4 kenan da fuska a kumbure. Salati anti ta saka tana cewa Allah kenan. Kai kai ko ƙaiƙayi koma kan masheƙiya idan ta je ba don Allah ba, gashi ta dawo ba don Allah ba ai. Duk abin da mutum zai yi, ya yi don Allah ya bari don Allah. A zatonta a haka za su ƙare dama da sharri ki zo ki samu mutum da iyalinsa, ki ce duk ya ba su baya sai ke kaɗai zai saka a gaba kamar 'yar gwal. Yanzu dai ai ta ji kunya idan har ta san shi, dan dai wallahi babu abin da ya fi wannan. Ka tafi gurin miji kana wa saura felege, sai a ga ka dawo da fuska a kumbure, ka sha naushi. Sai aka sa dariya gaba ɗaya gurin ni ce kawai ban dara ba saboda ban ga abin dariya ba a nan. Idan na tuna irin yadda muka ɗan sha wahala a cikin tafkin da Salawatu ta jefa mu a cikinsa gaba ɗayan mu gidan babu mai fata cikin rayuwa sai ita kawai da nake tare da ita. Na ce wannan ai abinta ne ya koma mata duk wani mai mugun hali irin ta ai a haka zai ƙare. Ita ba ta ko tausayawa yaran da ta raba da mahaifinsu, ba ta damu da halin da za su shiga ba. Na nisanta su da shi da ta yi. A natse na ƙara cewa dama ita rayuwa haka take. A tauye wani, wani a gyara mata ita. Mun ɗauki lokaci ana zance guda a gidan anti muka yi musu sallama muka tafi. Gurin antin Salim muka biya don mu gaida ita mun samu tana da mutane da yawa a shagonta. Don haka ba mu wani daɗe ba. Sai muka biya wani ƙaton store muka ɗan yi sayayya a gurin. A gajiye muka dawo gida. Mun samu anti Nani ta dawo a ranar da ihunmu muka yi mata sannu da zuwa. Tana ta jin daɗi. Sadiya ta fito don taron antin Nani don matar babu ruwanta ita ma don har da saƙo ta karɓo daga gurin sista ɗin Sadiya. Ta kawo mata. Ta zo min da wata yarinya 'yar kimanin shekara 13 wacce ita aikinta kula da kayan yaran kawai. Ban san cewa ma har ya buga gida ya ce a samo min mai aiki ba. Sai da suka zo ɗin. Duk kwanakin nan Salawatu tana ɗaki ba ta fitowa. Mu ma a gidan ina ganin babu wanda ya damu da harkar ta kowa tashi ta fishe shi. Satin mu 2 cif da dawowa Abuja duk mun sake abinmu muna harkokinmu na yau da kullum. Abin da na lura yanzu ba ni kaɗai ba kowane fat sun samu sassauci daga gurin mai gidan. Ita ko Salawatu ba wani fawa a tare da ita yanzu a gurin mai gidan. Wanda hakan ya ɗan sa ta ‘yar rama irin yanayinta da ta saka mu a baya can.
Yau an wayi gari da ruwa a garin. Bayan ruwan ya ɗauke sai aka fara wani iska mai ɗan sakar da ƙamshin ƙasa. Dan sabuwar damuna ce, hakan ya ɗan saka kowa jin daɗin yanayin. Ganin duk yaran suna can ɗakin su Anty Nani ya sa ni bin wannan yanayin dan na yi barci, hakan kuwa barci mai nauyi ya ɗauke ni na ɗan huta wa raina. A cikin barcin wanda ina ga ya kai awa ɗaya ina yin sa, na ji ƙamshi kamar na turaren mai gidan. Gyara kwanciya ne da niyyar in ci gaba da barcina don a zatona ko mafarki nake yi a lokacin. Gab da hanci na na ji saukar numfashin shi yana cewa ina yaran suka shiga kike barci ke kaɗai? A hankali na buɗe idanuna da suka yi min nauyi don barci ina kallon shi. Fuskar shi ɗauke da maƙalallen murmushi. Ya ce ina yaran suka shiga? Wata ajiyar zuciya na sauke yayin da nake ɗan ƙoƙarin miƙewa daga zaune. Na ce a raina, La ilaha illa anta, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sai na kai zaune, na sake cewa sannu da zuwa yaya. Ya karɓa min a sake fuskar shi ba yabo ba fallasa. Sai yake cewa ai da kin yi barcinki, dan da ma zan juya ne kada na tashe ki. A ladabce na ƙara cewa ya hanya yaya. Sai ya share ni yana cewa ina tambayar yara a kawo su na gansu don fita nake son yi yanzu. A hankali na ce suna gurin Aunty Nani a ɗakin su, na ce bari a ɗauko su. Ya ce okay, it's alright, ina daga falo. Hausawa sun ce mai son ka shine mai son ɗanka. Ko idan kana son shiri da mutum ka rasa hanya to ka so ɗan shi za ku shirya tun dai uwa. Don haka ina ganin yadda ya matsu ya ga yaran shi sai duk na ji na manta da duk wani cin fuskar da ya min a baya. Don haka na miƙe na bi bayan shi. A falo muka same shi zaune saman kujera. Yana karɓar waya a cikin nishaɗi. Tun fitowata yana sanye da doguwar rigar mutanen ƙasar Malaysia. Tun bayan afkuwar rikicinmu ban ƙara ganin kwarjinin shi a fuskata ba irin na yau. Ya ƙara zama babban mutum don daga ganinsa lafiya ta samu a gare shi. Mu ne dai kawai ke fama da dakon son shi a zukatanmu kamar za mu mutu a kan shi. Wai ma cikin ni, don ma wani ciki ban damu sosai da zancen shi ba. Kamar ko da yaushe ya watso min yaudararren idanun shi wanda duk yake rikita mai kallon shi. Ina tafe ɗauke da Alhassan a hannuwana muka tunkaro shi. Yayin da Asma'u take ɗauke da Amira sai Aisha ta riƙo Alhussein. Ina janye da hannuwan Amir muna tafiya a hankali zuwa gare shi inda yake zaune tare da sauran iyalan shi a cikin farin ciki gwanin ban sha'awa. Idanuwan shi ƙyam a kanmu yayin da na ji ƙafafuna suna haɗe min sai ƙirjina ya shiga ɗan bugawa saboda ban san da me yau ya shigo mana gidan ba. Tun kan mu ƙaraso na ji yana cewa masha Allah yaran nan sun girma sosai. Haka a cikin muryar shi mai tamkar da an tilasta shi yin zancen. Me kike ba su haka ne wai suka yi wannan girman haka? Ya tambaya cikin ƙura min ido yana son jin amsa daga gare ni. A taƙaice na ce mai kwanciyar hankali suka samu daga uwarsu. Ni kaina amsar da na bashi ba ta yi ma'ana a gare ni ba. Amma dai shi ne kawai irin amsar da zan iya bashi a lokacin, don ban san da wacce ya zo mana ba. Ba don komai ba sai tunawa da irin wulaƙancin da ya yi min wani zuwa da ya yi, inda ya dinga daka min tsawa daga kawai na zo magana da shi. Tun wannan lokacin duk da na san cewa ba yin kansa ba ne hakan amma a rayuwa, amma raina ya ɓaci sosai da hakan da ya min. Ina miƙa mishi yaron da ke a hannuna a lokacin hannuwan shi mai taushi ya gogi nawa, wanda hakan ya sakar mana da wani irin shock, wanda ya saka zuciyoyinmu a wani yanayi. Cikin murna ya karɓi yaron da ke hannuna inda yake cewa a miƙo mai Alhassan da Amira. Mun sami 'yar wurin Fatima already a hannun shi yana ɗauke da ita. Ɗaukar yarana da ya sa shi ajiye 'yar nata yana cewa kai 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 mamana kin yi nauyi ne haka? Me kike sha ne wai haka? Kuka yaran ke yi ba su yarda ya ɗauke su ba wai. Lokacin ne Baba Wada ya shigo falon shi da Hamza, take yaran suka nufi gurinsu. Suka yi shiru don sun saba da su sun san su sosai. Ba ƙaramin ɓacin rai hakan ya saka shi ba don sai da ya ji wani iri a cikin ranshi. Wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya ya saki fuskar shi ta nuna damuwa ya ce a cikin ‘yar murya okay ba ku san Daddy ba ko? Maganar da ya yi ta a cikin wani irin yanayi ta saka kowa da ke gurin jikin shi ya sanyi a lokacin. Can ya saki numfashi yana duban sa a hannun Wada da Hamza yana cewa ai kwana biyu duk za ku waye ne ku daina wannan ƙiwar. Fita suka yi shi da Lawal zuwa wani guri wanda ba zan iya cewa ga shi ba ne. Bayan fitar shi har na juya zan wuce na ji muryar Fatima tana cewa ki dakata Minatu mu yi magana ko? Na jiyo a cikin mamaki don ban san maganar da take nufi za mu yi ba a lokacin.
Amma sai na umarci su Asma'u da su shige da yaron, ina tafe idan na gama. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.